Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Dare da Duhu, kashi na 49. Hajiya Sauda ta yi dariya sosai kafin ta ce, "Wannan kenan abu na biyu, tunda yaranku sun dawo na san kawo yanzu matar Rumaisa ta samu labarin aurena da kai da kuma 'yata Minal. So dole za ta ɗauki matakin cin amanar da kai mata. Don haka kafin haihuwar guzuma ɗa kwance uwa kwance na kwashi rabona da na Minal. Duk wasu fayil na filayenka suna wajena, wanda ka saka hannu da sunan Minal, kai da duk wani abu da ka san ka mallaka. Don haka kai ta kanka. Ina jiran takardar saki, saduwar alkhairi." Kusan mutuwar tsaye Dr. Bulama ba abin da yake faɗin sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kana ya shiga faɗin na shiga uku. Yana tsaye aka fara masa message an rufe dukkan wani account bank ɗinsa. Daga na gida zuwa na kamfani har na asibiti wanda kuma aikin Abdallah ne. Ko Ummi bata sani ba ya fita zuwa baya ya shiga kiran ma'aikata. Dokta ya fito da sauri daga room, Abba ya kasa haƙuri ya ce, "Dokta, ya jikin son? Me ya same shi, ina ɗana?" Ya buga kafaɗar Abba ya ce, "Just pray for him, ita yake buƙata." Hajiya Mama ta saki kuka ta ce, "Kaga abin da kake shirin jawo Adnan ko? Me yasa ba za ka taya shi neman abin da yake so ba? Gashi nan zai rasa rayuwarsa, ya bi matarsa." Abba da ya kasa magana sai Abi ne ya ce, "Insha Allah za a bashi auren Afra in dai akan ta ne." Cikin sauri Abba ya ce, "Ka san Allah, idan har ina raye Adnan ba zai taɓa auren Afra ba." Yana faɗin haka ya nufi ofis ɗin dokta ya same shi zaune. Bayan sun gaisa dokta ya ce, "Adnan ya samu ciwon zuciya, wani gefe har ya fara kumbura. A yi ƙoƙarin nema masa abin da zuciyarsa ke buƙata kafin mu samu ya farfaɗo daga dogon suman da ya." Abba ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yanzu sai yaushe zai farka?" Dokta ya ce, "For now ba zan iya cewa komai ba saboda jikinsa ya tsanani da yawa, an yi wasa da zuciyarsa." Da sauri Abba ya fita waya kara a kunnen shi. Daƙiƙu na juya zuwa sakwanni, sakwanni na juya zuwa mintuna, mintuna na juya zuwa awanni, hankali suke sauya zuwa yini, daga yini zuwa kwana. Adnan ya ɗauki wasu kwanaki kusan 40 a gadon asibiti ba tare da ya farfaɗo ba. Har lokacin Ummi na ƙasar gidan Abi, Bulama kullum sai ya zo, Ummi ba ta kula shi. Bata nuna masa ta san Abdullahi ya rufe komai nasa ba, shi ma Bulama ya kasa ciya komai. Saboda ta yi neman duniya ya rasa inda zai same ta, daga ƙarshe ma wayar ta baya shiga. Adnan a hankali ya shiga buɗe idanunsa wanda suka yi masa nauyi sosai da sosai. Da sauri ya mayar da idanun ya rufe saboda hasken da ya masa yawa. Slowly slowly ya ƙara try na buɗe idanun. Har ganinsa ya sauka akan drip da ke makale a jikinsa. Hannu ɗaya sanya ya dafe kansa da ke masa ciwo. A hankali ya zama hannun zuwa saitin zuciyarsa da ke buga da ƙarfi, yana jin ciwo sosai ta cikinta. "Alhamdulillah, son ka farka," Hajiya Mama ta faɗa tana yin waje don kiran dokta da kuma Abba da Abi da suke waje suna tattaunawa akan a fitar da Adnan ɗin ƙasar waje. Salman ya gyara tsayuwa ba tare da ya kalli Adnan ɗin ba, duk da cewa yana jin tausayinsa. Fararen idanunta ta ɗaga kaɗan tana kallon inda yake kwance, sauri ta ɗauke saboda wani abu mai kama da tausayi da ta ji. Dakta da su Abi suka shigo. Bayan dokta ya gama duba jikinsa ya ce, "Alhamdulillah, yanzu saura a ɗora shi akan magani." Abba ya murmushi yana faɗin, "Thank you, doctor." "Son ya jikin?" cewar Abi. Adnan ya buɗe idanu sosai, kallon sa ya sauka akan Afra da ke kusa da Salman. Ya runtse idanunsa, zuciyarsa na ƙara bugawa. Ya kalli abbansa da Hajiya Mama sai kuma Abi. Kamshin da ya ji a gefen shi na dama ya sanya ya juya don ganin waye. Sai ya zabar jiki na rawa ya miƙe zaune yana ƙara kallon wacce ke dab da shi. Ya ƙara juya ya kalli ɗayar wacce ke kusa da Salman. Ya matsatsaka idanu tare da durowa daga bed ɗin yana tsinke ruwan hannunsa. "Abba, idanuna ya samu matsala ne? Me yasa Afra ke rabiya gida biyu ne?" Abba ya murmushi ya ce, "A lalle muka ras nama idanun suke. Mata biyu kowace daban." Adnan da jikinsa ke rawa sosai ya ƙara kallon wacce ke can kusa da gadon shi. Ko ɗago kai ba ta yi ba. Ya sake kallon wacce ke kusa da Salman. Ya juya ya kalli Abba. "Your wife Abra Kamal Kamis." Cewar Abi, "Inna lillahi." Da wani irin sauri Adnan ya nufi wajen wacce ke kusa da Salman. Yana zuwa Salman ya girgiza kai yana sakin murmushi ya ce, "No, wannan is no longer yours. It's not your Abra, it's mine." Adnan ya juya, ganin hakan ya sanya wacce ke zaune kusa da gadon ta miƙe tana tsare shi da idanu sosai alamar don't ever try to come. Da wani irin sauri Adnan ya nufe ta gadan-gadan tamkar mahaukaci. A gigice Adnan ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sa ba kuma haukaciya zan yi ba. Don Allah ku tashe ni idan bacci nake, ko dai ni ma mutuwa ne muka haɗa a lahira." Abba ya ce, "Ba mutuwa kai ba, da ranka, abin da kai kake girba, tunda an sallame ka sai ka tashi mu tafi." A rikici Adnan ya nufi Abra zai damƙo ta.
Amma ta zura da gudu ta ɓoye a bayan Abba tana kallon Adnan. Afra ma tashi ta ta koma kusa da 'yar uwar tata tare da riƙe hannun Abra cike da so da ƙauna. Adnan ya kuma nufo su, amma Abba ya tare shi ya ce, ai baka isa ba, yanzu ka zo mu koma gidan Mejo, za mu gabatar da ita ga mahaifinta da kuma mahaifiyarta, sannan ka zauna ka gaya musu abin da ka aikata wa 'yarsu. Abba, don Allah kai mini rai. Adnan ya maganar yana haɗa hannayensa biyu. Abba ba sani ba sabo, ya haɗa rai ya dinga yi wa Adnan tsawa. Sana fitowa daga ɗakin. Salman ya kuma rungume Abra. Ji yake tamkar mafarki ne ga Abransa a kusa da shi. Abu kamar mafarki haka yake ganin faruwar abubuwa. Abransa is alive. Wani baƙin ciki da kishi ne ya mamaye zuciyar Adnan. Zai yunƙura ya wajen su Salman, Abba ya ce, wallahi kai mini wani hauka sai na ci mutuncin kawurin nan. Wuce mu tafi. Duk inda Abra ta waiwaya, ‘yan uwa ne masoya ke ta farin cikin sake ganin ta. Suna zuwa gida suka tarar da Mami tana ta rusa a kuka, tana cewa akan me Mejo ya ɓoye mata Abra tana raye, ya ce fa zuciyarta cikin ƙunshi. Ai Abra ba ta yi sallama ba ta tafi da gudu ta ɗane Mami tana wani irin kuka kamar wadda ranta zai fita. Kasa magana suka yi daga Mami har Abra, tamkar Mami za ta mayar da Abra cikinta. Falo ya cika ga Ami ga Abba da mahaifin Abi, kasu Inna da yayan Musa. Gida sai koke-koke ake. Ami ta tsara Abba da son jin dalilin da ya sanya suka aikata musu haka akan Abra. A hankali idan Abra ya sauka akan Little da ke hannun Salima. Abra ta zuba wa Little idanu. Ami ta ce kawo mata ‘yarta ta ganta, ta ji ɗumin ‘yarta. Girgiza kai Abra ta ce ni ba ‘yata ba ce. Gaba ɗaya suka kalle ta. Ami ta ce wani irin abu ne haka kuma? Ami na baro Adnan ‘yarsa, ina son su fita daga rayuwata gaba ɗaya da shi da ita. Dai maganar tana kuka. Baki da hankali ne? ‘Yar taki kike cewa kin barwa babanta? Eh Ammi, ni ma haka na rayu ba iyaye, har gara ita tana da uba. Abi zai tsawatar wa Abra, amma Abba ya ce ƙyale ta Mejo, ta yi mini daidai, amma muna dakon jiran wani albishir da za mu yi miki ne. Kamar fayyace musu yadda aka yi muka yi musu haka ba su sani ba. Harabar gidan Mejo ta cika da motoci, sai hayaniya ake ji ƙasa-ƙasa tun daga harabar gidan. Falo ya cika ya batse da mutane. A tsawon kwanakin da Rumaisa ta yi a gidan Mejo, ta ga gata da karamci. Kullum Afra tana tare da ita. Ga Salman da take jin shi ma kamar nata ne, ga kuma Little da aka ce ‘yarta ce ta mutu ta bari. Gashi suka yi wani irin sabo da Na'ima. Duk da za su yi sani da Na'ima, amma Rumaisa tana girmama ta kasancewar ita ta rage Abra. Bulama yana nan garin Kano, kullum cikin sintiri yake gidan Mejo, da ganin Rumaisa da ‘yarsa da kuma jikarsa. Amma sai Rumaisa ta yi mursisi ta dinga surfa Bulama rashin mutunci, dan babu babban abin da yake ƙara mata tsanarsa irin jin shi ne dalilin da ya sanya ta rasa ‘yarta a karo na biyu, bayan sace su da aka yi da fari. Rumaisa ta fito falon, jin yadda gida ya cika da mutane, sai dai babu zato babu tsammanin idanunta suka sauka akan Abra da ke kusa da Salman, ga kuma Afra a gefe guda. A gegece ta nufi wurin da Abra take tana sambatu. ‘'Ya'yana? Duk nawa ne? Sun dawo ba su mutu ba, ‘'ya'yana ne? Abdallah, zo ka gani. Rumaisa ta yi maganar tana nuna Abra da Afra. Wuri Abra ta yi wa matar da ido, ko ba a gaya mata ba tabbas wannan matar suna da alaƙa. Zuwa ta ta rungume su gaba ɗaya, ta dinga gunjin kuka har mayafin a bayar ta ya cire. Dogon gashin ta har tsakiyar bayan ta ya sauka. Ta yi Larabci, ta yi Hausa, ta yi Turanci. Abra, she's your mom, Abi ya faɗa yana kallon Abra. Wani irin zullo Abra ta yi, ita ma ta rungume matar, tana jin wani abu na ratsa ta ba tare da ta gane ta kamaimai menene ba. Bulama ne ya sallama ya shigo, yana sunkuyar da kai tamkar munafiki, yana sunkuyar da kansa dai. Iyaye Musa ne ya ce, la inna, ba ki gane wannan ba? Inna ta ce, ina zan manta shi, baƙin tsinan ne, aka kashe man miji a asibitin sa, shi kuma me ya kawo shi nan, baƙin azalimi, muna ji muna gani, ya ƙi zuwa kan bawan Allah nan har ya mutu. Aro idanu Afra ta yi ta ce, kenan kai sanadiyar mutuwar mutumin da ya riƙe ni kamar uban da ya haife ni? Adnan ya ce, ba mutuwar mariƙinsa kawai ba, har da kisan ‘yarsa a asibitinsa, wadda ta kasance matata Abra, sai dai ga ta nan a gabana, na kasa gane mafarki ne ko zahiri. Bala mai samu guri ya zauna, ya sunkuyar da kai yana zubar da hawa ya ce, haƙiƙa wannan ishara ce Allah ya nuna mini. Mutane sun rasa rayukansu a saboda sakacina da sa neman kuɗi a gabana fiye da lafiyar mutane. Mugun halina ya zame mini dare da duhu. Babu lalle ‘ya'yana su ƙaunace ni, sakamakon kowace na bar mata wani abu na tabo mai tsayawa a zuciya. Don Allah ku yafe mini. Dama Hausawa na cewa idan kana mugunta baka yi wa kanka ba, baka iya ba. Na watsar da dangina, na zalunci matar da ta mini halacci, an salwantar da rayuwar ‘ya'yana, wadda na riƙa da soyayya ta ci amanata.
Gaba ɗaya rayuwar ta zame min dare da duhu. Da bana tunanin garin zai waye wa wannan duhun dare nawa. Ku yafe min don Allah. Rumaisa ta ce, wallahi ba zan baka yarana ba, kuma ka tattara duk wata dukiya tawa ka bani a bata, wadda ka cinye kuma za mu haɗa a kotu sai ka biya ni. Rumaisa, duk hukuncin da kika ɗauka a kaina daidai ne, amma ni ya akai na ga Abra bayan an sanar da ni ta rasu? Abba ya gyara zaman sakana ya ce, eh, wannan bayanin duk shine ya tara ma'ana. Adnan ya auri Abra ne bayan ya gano ‘yarka ce, don ya ɗau fansar abin da kai masa. Na sakaci mahaifiyarsa ta rasa ranta. Tsawon zaman da Abra ta yi da Adnan, Adnan ya katse shi ta hanyar cewa, don Allah Abba kai mini rai. A fusace Abba ya ce, zan tsinka maka mari, ka mini shiru mutumin kawai. Abba ya ɗora da faɗin, ya auri Abra, duk muna sa ran ya sami yarinyar kirki. Suna zaune lafiya, ashe ba haka ba ne ba sai ranar da Abra ta kusa rasa ranta. Ya gigice ya dinga faɗar irin zaman da ya da ita, ya dinga azabtar da ita. Bayan mun dawo daga wurin likita, ya ba mu shawara idan ta warke daga CS ɗin da aka yi mata a kai ta Indiya, saboda suna da ƙwararrun likitoci da asibitocin da suka ƙware a wurin ba da kulawa ga masu ciwon, kuma tunda bata kai last stage ba za ta iya warkewa. Daga nan na fara processing yadda Abra za ta tafi Indiya. Kwatsam Adnan da bakinsa ya dinga faɗar yadda ya rayu da Abra. Bayan an mata CS jikinta ya rikice, tun mun ɗauka ta rasu. A lokacin da shi mijinta da Salman da ita maman Salman duk sun suma ne, nurses sun ba su ɗaki. Likitoci suka zo suka dudduba Abra, ba su ce mana komai ba, suka dinga mata ƙoƙari, suna danna ƙirjinta, suna mata allurai. Har Mejo yana cewa kar su wahalar da gawar Abra, suka ce masa bata mutu ba. Sukanta ne ya ƙasa fiye da kima, jininta ma ya sauka. Cikin ikon Allah ta ci gaba da numfashi, amma ba ta hayyacinta. A ranar na buƙaci Mejo da kar mu kuskura wani ya san Abra bata mutu ba, saboda za a kai ta Indiya ne, babu tabbacin ta dawo da rai. Don haka kar mu sa musu rai. Na ɓoye masa ainihin dalili na na rashin son kowa ya san Abra bata mutu ba. Muka tafi da Abra Abuja, na baro ta ita da Mejo. Kwanansu ɗaya a General Hospital Abuja suka tafi Indiya. Likitan da ya duba ta yi mata CS, suka haɗa mu da likitocin asibitin da za a kai Abra. Cikin ikon Allah ana kai da suka karɓe ta, muka biya komai aka fara ba ta kulawa ta musamman. Lokacin da maman Salman ta farfaɗo mun sanar da ita an kai ta gidana an mata sutura an binne ta ne. Duk da ta yi mita akan dan me za a rufe Abra ko sallama ba su yi ba. Haka Adnan muka tabbatar masa da an kai gawar Abra Kano an binne ta. Mejo ya baro Abra a can Indiya ne, amma duk sati 2 ko ni ko shi muna zuwa mu duba ta. A nan Najeriya kuma mun saka ana ta saukar Ƙur'ani, har umara muka biya aka je aka yi wa Abra ɗawafi. Akan Allah ya bata lafiya, idan kuma ba za ta rayu ba Allah ya sa ta cika da imani. A cikin ƙudurar Ubangiji sati 3 Abra ta fara samun lafiya. Na samu Abra na sata a gaba. Ta gaya min komai akan zamanta da Adnan. Dan da farko so ta rufa Adnan asiri. Na roƙe ta akan kar ta gaya Mejo na halin da ta zauna da Adnan ɗin. Cikin ikon Allah watanni 5 kan na 6 aka tabbatar mana da Abra ta warke ras, ba wata damuwa da take damunta yanzu. Alhamdulillah. A jiya ne da Mejo muka ɗauko Abra daga airport, ta kwana a gidan wani abokinsa. Da safe muka wuce da ita asibitin da mijinta yake, muka taho nan. Hakika mun ɓata muku na ɓoye muku gaskiyar cewar Abra na raye, amma don Allah ku yi mana afuwa. Zan yi amfani da wannan dama wajen karɓar takardar sakin Abra daga hannunka Adnan. Ka rubuta saki ka bani na Abra, zan mai da ita makaranta.
Haba Abba, wallahi na yi nadama, ka duba halin da nake ciki mana. Na san tabbas a kowane lokaci zan iya rasa raina. Don Allah ku bari mu ƙarasa rayuwar mu tare, ko don saboda yarinyar mu.
Rumaisa kuwa cewa take, don Allah ita dai in ya saki Abra a haɗa mata kan yaronta kawai ta tafi da su. Adnan a ransa ya ce, ji wannan matar da son kai, wallahi ba inda matata za ta da aure na. Bulama ya ce, don Allah Afra da kuma Abra ku yafe mini. Ku kalle ni a matsayin uba ko sau ɗaya a rayuwata in ji sanyi. Yanzu ba ni da wani abu da ya yi mini saura idan ba ko ba. Hatta ‘'yan uwana ba sa tatawa saboda Sauda ta raba ni da su. Gaba ɗaya duk ɗokin da Afra take akan son ganin mahaifinta, sai ta ji baƙin ciki kasancewar wannan azalumin shine mahaifinsu. Ba za ta manta yadda aka bata labarin yadda ya wulaƙanta baba ba har ya mutu. Gaba ɗaya bai bata tausayi ba, musamman da aka bada labarin cin amana da ya yi wa mahaifiyarsu. Kowa da abin da ya dame shi a falon nan, kowa neman mafitar kansa kawai yake. Gaba ɗaya kan Abra ya fara ɗaukar zafi, don haka ta miƙe ta nufi ɗakinta wanda Afra ce a ciki yanzu. Kan gadon ta je ta haye tana kuka, yau ranar farin ciki ce a gare ta ko ta baƙin ciki. Ya aka yi suka fito daga tsatson azzalumi irin wannan mutumin? Duk yanayi na rashin lafiya da Adnan yake ciki, haka ya tashi ya bi bayan Abra. Yana zuwa ya fara ƙoƙarin abin da zuciyarsa ke muradi, wato ya rungumi Abra a jikinsa. Duka ta fara kai masa ta ko'ina tana kuka.
Adnan, ka cika ni, na tsane ka azzalumi, sai ka sake ni kuma ka daina wani pretending ma.
Abra, na kewarki, harshe ba zai iya bayyana irin abin da ke cikin zuciya ba. Don Allah ki yafe min. Mu koma mu zauna, na miki tanadin soyayya irin wadda baki taɓa tunanin akwai ta ba.
Ba zan yi da daɗin bakinka ba, useless love Adnan. Ba na so da wata soyayya idan har daga gare ka take, iska ce da shirme, ba na buƙata, kuma aikin banza ce, maƙaryaci, mayaudari kuma maha'inci. Ka aure ni ka cutar da ni cutarwa mai muni, na tsane ka, ko ƙauna ganin ka ba na son yi.
Cikin hawaye Adnan ya ce, Abra, ne fa Adnan, baban yarinyar ki, amma kike gaya min haka?
Ka je kai da ‘yar, na bar maka, ba na son duk wani abu da ya shafe ka, don haka ka tafi da ‘yarka, na baka, na bar maka, kar ka sake zuwa inda nake.
Abar, dan girman Allah,
Dan girman Allah Adnan, ka rabu da ni, ka bar mini wurin nan. Tun kan in maka illa, wallahi na tsane ka, baka da bakin da zaka iya bani haƙurin wanda zai wanke zaluncin da kai mini. Rashin lafiya ta, ƙuruciyata da maraici na a wannan lokacin bai sa ka tausaya min na tsira daga rashin imaninka ba. Na dinga binka akan gwiwoyina ina kuka, amma sau ɗaya baka kalle ni da idon rahama ba. Ko mai ne maka? Kai ka koya min, don haka ka rabu da ni.
Ta ƙarasa maganar tare da ficewa daga ɗakin, ta bar Adnan sauraro yana kallon ta. Bai taɓa zaton Abar ta iya wannan rashin mutuncin ba. Falo fa ya rikice dan Bulama har da hawaye, amma Afra ta ki ko kallonsa don ko fuskarsa ba ta son gani. Ga rigima ta kace mai tsakaninsa da Rumaisa da sai ya dawo mata da duk dukiyarta, kuma ta saka rigima ne akan da yaranta fa za ta tafi. Salima da dai ta zama 'yar kallo, kuma ya kwaɓe ba mai jin kan wani. Abi ko ya ce ko nan da airport babu mai zuwar masa da yaransa, ba za su ba wa Rumaisa yaran nan ba. Aiko ta sa musu kuka ta ce ba ta yarda ba. Abi ya ce ba muna son mu raba ki da yaranki ba ne, amma kin ga Abra tana da aure, Abra kuma very soon za a ɗaura mata aure, kin ga ba za su bar auren su su bi ki ba, sai dai ki dawo ki zauna da mijinki, wato babansu a Najeriya, yadda za ki dinga ganin su. Aiko Rumaisa dai tsalle ta ce ko ana ha maza ha mata ba za ta zauna da Bulama ba, ita ma wata ran kashe ta zai yayi, ko ya dawo ya kashe mata 'ya'ya, don haka kotu za ta kai shi a raba aurensu a bata yaranta, kar a kuma kashe mata su. Gaba ɗaya fa gida ya kace mai rikicewa yayi. Ana wannan turka-turkar, Adnan ya kuma dawowa falo ya zube a gaban Abi ya haɗa hannayensa ya ce,
Don Allah Abi, na tuba, na yi nadama. Na san na yi wauta, amma don Allah ya yi haƙuri. Ina cike da baƙin cikin rashin mahaifiyata da kusan aka kashe mini ita akan idona saboda sakaci da son zuciya na wannan mutumin. Ka gyara kalamanka, ka kausasa harshe akan mahaifina. Duk lalacewar iyaye iyaye ne, balle babu lalacewa iyaye, duk ƙaddara ba ta wuce kan kowa ba. Abar ta yi maganar cikin rauni tana kallon Bulama, amma ta kasa jin ɗigon soyayyar Bulama a ranta. Tabbas ya cutar da Adnan, musamman yadda ya bada labarin a yadda mahaifiyar tasa ta rasa ranta.
Abi ya girgiza kai ya ce, Adnan, ka bani kunya. Yarda da irin soyayyar da Abra take maka ya sa na haƙura na aura maka ita, ba dan ina so ba, don a wannan lokacin son samu na ta yi karatu. Amma gani tana son kai sanya na aura maka ita, sai kuma ka ci amana Adnan. Ina son Abra a zuciyata fiye da yadda nake jin Salman ɗan da na haifa. Don haka ni ma ba zan takura ta ba. Ka rubuta takardar ta ka bata kan ka bar garin Kano.
Mama, don Allah ki saka baki. Mami, ke ma ki magana su bani matata, don girman Allah na yi nadama.
Mami ta haɗa rai ta ce, a'a, ka bar mini ‘yata ta huta.
Gara ta dawo gabana, ban gaji daga nan ta ba. Balle ka kashe ta a banza da baƙin ciki akan laifin da ba ita ta aikata ba.
Wata irin soyayyar Hajiya Na'ima ta kuma mamaye zuciyar Abra. Duk da irin wahalar da ta sha a hannunta, amma tana son baiwar Allah nan saboda ta ba wa rayuwarta gudunmawa sosai. Hajiya Mama ta ce, Allah ya sa ya zame maka darasi, har kullum da laifukan da kake yi wa Allah da su yake maka hukunci. Da baka rayuwar da kake so ba, amma ka ɗau fansa akan wadda ita kanta bata san waye mahaifin nata ba, kuma ta yi shiru ta rufa maka asiri. Duk da tana ƙishirwan son sanin mahaifinta, amma hakan bai sanya ta tona maka asiri ba. Lallai Abra ta cancanci yabo. Ta so ka tsakani da Allah, amma ka rusa damar ka. Abba ya ce, ko kuka tsaya biye ta tasama. Salman, kawo takarda ya sake ta ta huta. Aiko Salman ya zaro jota da biro ya miƙo. Tabbas da Adnan na kusa da Salman, ba abin da zai hana ya fasa Salman baki. Abba ya wurgo masa takarda, ya ce, sake ta maza daga nan ta wuce Dubai wurin mamanta da huta ita ma.
Don Allah Abba ka yi haƙuri, ba zan iya ba.
Wayar Bulama ce ta yi ringin babu adadi. Ya ɗauko wayar a sale ya ɗaga wayar. Gwamnati ta rufe maka asibitinka, kuma an turo maka sammaci daga kotu, an kai ƙararka da asibitinka. Murya wani mutum ta doki dodon kunnensa a kausace da faɗin haka. Rarraba ido ya fara yi cikin rawan murya ya ce, ban gane ba, waye yake magana? Baka da buƙatar sanin haka, kai dai kawai ka amsa kiran kotu. An je gidanka har sau uku baka nan, ya sa muka nemi lambar wayarka.
Don mu sanar maka. Takardar sammaci tana na hannun mai gadinka. Daga haka aka katse kiran. Gwami ne ya shiga tsatsafawa jikinsa duk da isin da ke falon. Gaba ɗaya mutanen gurin kallon shi suke cikin neman ƙarin bayani. Ta haɓa baki Ummi ta yi cikin harshen Turanci ta ce, "In dai bala'i ne yanzu ka fara ganin shi a cikin rayuwarka Yusuf. Tunda ka fifita kuɗi fiye da komai a duniya, ciki har da tsoron Allahnka. Ka zaɓi rayuwar cin zali da rashin tausayi wanda ba shi da shi. A garin hakan har mutumin da yake riƙe maka ‘yarka ya mutu. Wallahi kai asarar rayuwarka." Da ya maganar cikin tsantsar ɓacin rai da tsanar shi. Girgiza kai Abba ya cikin dattako ya ce, "Yanzu me ya faru? Me aka ce maka a wayar ne?" Cikin raunin murya ya ce, "Daga court aka kira ni, an kama asibiti na tare da turo mini takardar sammaci." To masu sauraro, bara mu dakata a nan kafin mu da mu ɗora daga jin wannan kitimili da yake faruwa. Mu je a ƙarshen Bulama da yake ta kasancewa gwarma iri-iri, me mafita ne akan Bulama? To masu sauraro, na san kowa da abin da yake cikin ransa akan wannan labarin. Mu haɗu a comment section. Muna godiya masu sauraro. Bisalam.